Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Niha da Malam suka taho London, inda kuma tun zuwan su matsaloli suka fara buɗe musu kala-kala, daga wannan sai wannan. Wanda a ƙarshe ne ha matsalar ciwon ciki da in ta ji fitsari sai ya kasa zubowa suka haɗar mata. Ta shiga ban ɗaki ta duba ta gani, amma kuma ba za ta iya faɗa malam ba, sai dai ta kulle kanta a ɗaki ta sha kukanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kulle kaina ne na barki ɗin a jikin ƙofar, ko da ya dawo ya buga na ƙi na buɗe. Ga lokacin fitsari ya sa ni a gaba, ina ta murƙusu a ban ɗaki. Har lokacin bai gama zuba ba sai nishi nake ko zai fita. Ga uban zafin da nake ji. Bugun duniyar nan na ƙi na buɗe. Ɗakin shi ya koma ya ɗauko ki ya zo zai buɗe, ya ji da ki a jiki. Dole ya haƙura, amma ran shi ya ɓaci ainun. Tattara ne ya watsar, dan a tunanin shi wani sabon rainin ne na fito da shi, dan na ga ya damu da ni. Wasa-wasa muka kwashi sati kusan 2 har muka shiga na uku, wanda idan aka haɗa da kwanaki 11 da ni a asibiti, wata guda kenan muka yi. A ɓangaren shi kuwa yana ƙoƙarin ya ajiye min kuɗin kashewa ko zan yi oda abinci ko wani abu da nake buƙata. Ga kuma abincin da yake zuwa da shi, kuma ni ma ina girkawa ina ajiye mishi, kullum yana zuwa ya tarar na ajiye mishi abinci. Haka rayuwar mu a London ta kasance. Ƙarshe da ya gaji da halina sai daina dawowa da wuri tunda ba gani na yake ba. Sai ya tsiri wani lesson da yake wa ɗalibai a makaranta har zuwa dare sannan ya dawo. Ni kuwa na lalace, na fita hayyacina. Na ƙi na faɗa wa kowa matsalata. Kullum cikin kuka nake, ita kanta ibada tana cikin ƙila wakala, tunda bana taɓa nutsuwa na yi ta daidai. Kai, anya na yi wa kaina adalci kuwa? Daga sallah sai sallah bana ko azkar. Can wani sashi na zuciyata ya ce min, meye a ciki? Ai ba kanki faro ba, lokaci ne. Idan kika ƙara mallakar hankalinki zaki daina duk wannan abun. Ai na yarinta ne, da yarinta a tattare da ke. Da wannan huɗubar da zuciyata take min, na zauna hankalina a kwance, na kina ci gaba da abubuwan da za su dawo da ni cikin daidai. A Hyderabad, ƙasar Indiya, kimanin wata 2 kenan da suka baro gida zuwa ƙasar Hindu. Amma a wannan karan za su iya cewa alhamdulillahi. Dan da alamu kulawar da Darta Basundara take basu tana matuƙar tasiri da taimakon Ubangiji. Dai da bai farka ba, amma akwai alamomin nasara inda zuciyarsa take buga a hankali kuma yanda ake buƙata. Yana kwance da shuɗiyar riga da wando na majinyata haɗi da hula. Hawaye ne ke bin gefen idanuwan shi. Shigowar da ta basu ta zauna a kujerar da ke kusa da gadon shi tana kallon fuskar shi. A hankali ta matsa daidai kunnen shi ta ce, Asad, wata rayuwar tana jiran ka, kar ka karaya da sa ranka da rayuwa a duniya. Duniya tana da faɗi. Mahaifiyarka da mahaifinka suna jiran ka kuma suna sa ranka tashi cike da lafiyarka. Kar ka juya musu farin cikinsu zuwa baƙin ciki mana. Tashi ka sake wata rayuwar. Ta yi dama ce ka samu kuma da fatan za ka yi aiki da ita. Tashi kar ka maida musu murmushinsu zuwa zub da ƙwalla. Kar ka maida wa iyayenka dariyarsu zuwa kuka. Suna buƙatar ka fiye da komai. Tashi ka nuna a duniya babu soyayyar da za ta kassara rayuwarka. Wake up, Asad. Jan numfashi ya tare da buɗe manyan idanuwan shi kafin ya saurin rufe su, saboda baya ganin komai. Dishi-dishi yake gani. Mun gode wa Allah, cikin farin ciki ta faɗa. Da farin ciki ta fita inda su mami suke, ta riƙo hannuwansu ta ce, ku ci gaba da addu'a, da alamu yaron ku ya kusan dawowa hayyacinsa. Yanzu aiki na ne, ki yi ƙoƙari ki dinga faɗa masa maganganu masu daɗi. Zai dawo normal kwanan nan, amma kar ki ce na yi miki shishigi. Me ya kawo wannan matsalar? Alhamdulillah, Allah na gode maka da wannan ni'imar da kai mun. Mami ta faɗa cike da kuka tana kuma farin ciki. Kallon Darta ce sannan ta share ƙwallon ta zubo mata, sannan ta shiga faɗa mata abubuwan da suka faru har zuwa yanzu da yake kwance. Ajiyar zuciya Darta ta sauke sannan ta ce, Allah ya bashi lafiya.
A sanyaye ta bar gurin, ita kuma mami ta shiga ɗakin inda Darta Basundara ta zauna, nan ita ma ta zauna. Ta riƙo hannuwan shi tana matsawa a hankali ta fara magana cikin sanyin murya. Ta ce, ba zan hana ka damuwa ba domin ni ma na taɓa fuskantar kamanceceniyar matsalar ka. Amma idan ka bar wa Allah al'amarin shi, zai sake baka sama da abin da ka rasa a baya. Tuna wasu abubuwa yakan sa mutum ya gane kuskuren da ya aikata, sannan ya gyara, ba wai ya noke wa ƙaddarar shi ba, domin ita takan riga ce, domin ita ƙaddara riga ce tun daga ranar da aka haife ka take biye da kai har ranar da za ta zo ta same ka, da kuma ranar da za ka koma ga mahaliccinka. Tashi ka yi kokawa da rayuwa, kar ka bari ita rayuwar ta yi kokawa da kai. Ka kashe matsalarka kafin ita ta kashe ka. Tashi ka yi amfani da damarka kafin damar ta subuce maka. Dan ita so ɗaya take zuwa ga ɗan adam. Idan ka ga ka sake samun wata damar, Allah ne ya nuna ƙaunarka. Asad, ka tashi ka yi kokawa da rayuwa. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da fafatawa. Dole sai ka tashi domin a yi wannan fafatawar da kai. Ka tashi ka ji yaro na? Sai ta fashe da kuka domin ta rasa ma wata kalma za ta ci gaba da faɗa mishi. Motsi ya fara wanda ya janyo amsa kowar na'urorin da suke sakala a jikin shi. Jijjiga jikin shi yake yana taɓa marin da Niha ta masa tare da kalaman da ta masa suka shiga kai kawo a cikin kwakwalwar shi, inda take ce masa ka fita a rayuwata, ka bar na yi farin ciki da abin da Allah ya bani. Ka tafi, bana son ka. Miƙewa ya shiga yi yana wasu sumbatu da cewa karki min haka, ban san me ya faru da ni ba. Karki tafi ki bar ni dan Allah Niha. Kin ji? Shigowa dakta ta yi da wasu nurses suka shiga rirriƙe shi yana fusgewa. Da kyar aka sikara mishi allura a gefen hannun shi na dama. Tun yana kokawar har ya koma jagwabe zubi a gadon, idanuwan shi suna rufewa a hankali har suka rufe baki ɗaya. Dakta ce ta kalli mami da take kuka ta ce, madam, ki bar kuka haka nan. Gaba zai tashi ba tare da komai ba, normal zai farka, ke dai ki ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa. Hakan zai bashi damar fuskantar wata rayuwar. Kin ji? Sai an jima. Godiya ta yi wa Dakta sannan ta fita daga ɗakin. Kiran daɗin Asad ta yi a waya bayan sun gaisa nan ta labarta masa ya tashi amma a cikin damuwa. Sai dai suna sa ran insha Allah nan gaba zai tashi normal. Yanzu an yi mishi allurar bacci. Sun jima suna magana kafin suka yi sallama da ita. A ɓangare na kuwa kuka nake yi sosai, ina riƙe da marata ina birgima a ƙasa. Duk ihun da nake yana ji na, duk ya ruɗe ya rasa yadda zai yi da ni. Abin da ya zo masa kawai ya fasa ƙofar. Ai kuwa ta wurin makullin ya fasa sai ka ƙofar ta buɗe, da sauri ya shigo inda nake. Yana faɗin subhanallah Aisha me ke damun ki ne haka? Cikin razana da mugun tsoro na ce ya ki fitowa ne fitsarin, dan Allah ka taimaka min zan iya mutuwa. Jikin shi ne ya ɗauki rawa ya fito falo, motar asibiti ya kira a wayar da take cikin gidan. Ko mintuna 10 ba a ɗauka ba sai ga motar. Hijab ya saka min sannan aka ɗauke ni aka ɗora ni a gadon inda suka tura ni zuwa asibiti. Tare da shi muke kuka nake yi tare da nishi amma ya ki fitowa har muka isa asibitin. Duk da ni ce mai ciwon amma shine mai damuwar. Muna zuwa aka wuce da ni zuwa emergency room. Na aka shiga duba ni dan bai ɓoye musu bai ce shi baya buƙatar likita namiji ya duba mishi mata. Kuma da ke can suna da doka da oda, take aka nemi wasu likitoci mata. Ɗaya 'yar Naija ce da Halima Umar da Dr. Wudalla Aswad 'yar Pakistan. Tare suka shigo ɗakin suka rufa kaina ta. Ita da Halima ce ta tambaye ni haka nake tun da can ko ka lokaci guda abin ya faru. Nan na shiga yi musu bayani. A daidai lokacin da Dr. Wudalla tare da taimakon nurse suka saka min injin zuƙo da fitsarin. Na aka zuƙo mini aiko ne ajiyar zuciya. Kallon da Halima da Wudalla ce ta ce, me kike ganin za mu yi mata nan gaba? Nan fitsari wajibi ne ga ɗan adam. Eh, babu abin da za yi mata sabida ai ba halitta ba ce. Ki duba ki gani mu fara bincike me ya haifar da matsalar tukunna, domin ina da shakku akan wannan ciwon nata. Me kike nufi da cewa kina da shakku akan ciwon nata? Ta jefo mata tambayar haɗe da zuba mata idanuwa. Ita kuma da Halima ko a jikinta cire hand glove ɗin ta yi.
Cire hand glove ɗin ta yi cikin nutsuwa kafin ta ce, mu je ki gani da idanuwanki mana. Gaban wata na'ura aka tura ni, nan bakin ƙofar ta buɗe suka tura ni ciki. Aka shiga bincike. Abin ya ɗaure da ta huda kai idan babu komai. Fito da ni aka yi suka maida ni gefe inda ita kuma da Halima ta ci gaba da haɗa bayananta suka fita. Yana tsaye ta kalle sannan ta ce, za ka iya biyo ni ofis. Da tafiya kaɗan suka yi so ofis ɗin ɗan madaidaici. Zagayawa ce ta samu waje ta zauna sannan ta ce, za ka iya zama. Zama ya amma hankalin shi a jagule yake. Yan rubuce-rubuce ta sannan ta ɗago tana kallon sannan ta kauda kanta gefe. Ta ce, Malam Usman, matsalar ba ta asibiti ba ce, ta gida ce. Dan koda za ku zauna a asibiti tsawon lokaci babu abin da za mu iya yi muku. Ni 'yar Bauchi ce, iyayena malamai ne kuma ina da sani akan wasu abubuwan. Abin da ya dace yanzu kafin nan da wani lokaci ka nemo mana magungunan Islamic kamar su. Karki damu, ba sai kin lissafo ba, zan yi ƙoƙarin haɗowa na ka miki dan ni ma masani ne akan wannan ɓangaren, nagode. Cike da mamaki ta kalle shi, ai ya bari ta idar kafin ya katse ta. Gobi ta kanta bai ya fita daga asibitin. Wayar shi ya ciro daga aljihunsa ya shiga browsing ɗin Islamic Medical Center. Abun mamaki sai gashi ya samu har gurare shida wanda ya fi shahara. Na wani ɗan China ya gani amma musulmi ne. Sai na biyun wani ɗan Indiya ne, bai damu da wanda ya fi shahara ba, shi dai wanda yake kusa ya nema. Ba tafiya mai nisa ya ba sai ya samu inda yake nema. Dan na wanda ya fi shahara sai an yi tafiya mai nisa ta kusan awa 2 a jirgin ƙasa. Cikin sauri ya lissafo abubuwan da yake so aka haɗo mishi. Yana zuwa ya je ofis ɗin da Halima ya zube mata. Kallon shi ta yi da mamaki sannan ta ce, amma kana ji da ‘yar nan taka fa. Shafa sajen shi sannan ya ce, mata ta ce mu je ki sallame mu. Ka sake ta yi sannan suka zo gurina na aka sallame mu zuwa gida. Ina zuwa gida na zube a falo don bacci nake ji. Wata kwantena ya ɗauko ya shiga haɗa magunguna waje guda ya haɗa su sannan ya cakuɗe su. Miƙo min ya ce, wannan gashi kina shafawa a jikinki ko da yaushe, wannan kuma ya zama man shafawarki. Amma ban kammala da su ba. Sai wannan shi zaki sha ne sabida abin da ya toshe miki wajen fitsarin naki. Wannan kuma zan haɗa miki shi da man zaitun kina saka auduga kina goge gurin. Sai wannan zamzam ne shi ma zan miki addu'a a ciki. Sai kina sha kullum da safe da kuma yamma. Zama ya sosai ya sa ni na yo alwala. Na zauna ina jiran shi, addu'o'in yayi sosai ya tofa a ciki. Daga ciki akwai ayatul shifa. Kallo na yi cikin natsuwa sannan ya ce, ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin jarrabawarki. Sannan Aisha, kina kuskure sosai a rayuwarki. Ban taɓa ganin ki da koda Hisnul Muslim ba balle kuma Alƙur'ani. Ita kanta sallar idan kina yin ta ba kya yin zama na cikakken minti 5 da sunan addu'a. Kina yi zaki tashi ki kwanta saboda son jiki irin naki. Aisha, ita kanta rayuwa ba ta yiwuwa sai ka nemi yarda Allah a cikinta. Amma ke kin shigala ko azkar ba kya yi balle tasbihi. Mikewa ne cikin kuka na ce, to ka ce min kafura kawai mana ka huta da kwane-kwanen da kake yi. Zuba min idanuwa yayi na gama rashin kunyata na bar mishi maganin shi a gurin. Ni wai na yi fushi saboda ya faɗa min gaskiya. Tattara maganin yayi ya kai min ɗaki ya ajiye sannan ya ƙare min bayani yadda zan yi amfani da shi. Sannan ya fita. Zama na na ci gaba da kukana. Tun daga ranar ya fita harkata baki ɗaya. Cikin ikon Allah da na tashi fitsari ya fita, babu ciwon da nake yi. Da murnata na fito na rasa wanda zan faɗa sai na fashe da kuka. A hankali abubuwa suka canja wanda ni ce mafarin faruwarsu. Allah ya gani Imam ya fita haƙƙina. Ina jira ya zo ya lallaɓa ni, ashe gefe guda Hauwa ta kunsa min. Kamar ta san ba ma shiri da shi ta fare masa kiran safe daban na rana daban ga na dare. Tun baya damuwa har ya fara biye mata suna waya. Ƙarshe suka bige da WhatsApp da video call. Video call ɗin baya yi a gabana sai ko idan ina ɗakina. Amma idan yana ɗakin shi za su jima suna hira. Ko wanka ta sai ta kira shi. Kayata idan ta sa kayan bacci haka za ta ɗauki hotunan ta tura masa. Kuskure na da wauta ya ja min. Hauwa ta dame ni ta fi ni.
Lokaci guda ta ɗauke hankalin mijinta aka bar ni a gefe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.